Abba Kabir Yusuf, tafarkin hidima, jigo ga al'ummar Kano. Akwai mutane da tarihin rayuwarsu ke zama madubi ga al'umma, jagora ga matasa, kuma ginshiƙi ga makomar ƙasa. A yau za mu leƙa rayuwa da tafarkin hidimar gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, mutumin da aka gina shi da darajar aiki. Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, uba ne ga Kano, ƙasa mai tarihin kasuwanci, ilimi da siyasa. Tun daga ƙuruciya, tarbiyyarsa ta ginu ne bisa ladabi, ƙwazo da son ilimi. Wannan tubali ne da ya zame masa haske a dukkan matakan rayuwarsa. A tafarkin neman ilimi, Abba Kabir Yusuf ya gina kansa da horo da ƙwarewa, yana fahimtar cewa ilimi shine ginshiƙin shugabanci na gaskiya. Ƙwarewarsa a harkokin gudanarwa ta ba shi fahimtar yadda ake tafiyar da manyan tsare-tsare tare da kula da dukiyar jama'a da gaskiya. Shigarsa harkar siyasa ba ta zo da hayaniya ba, sai da nutsuwa da hangen nesa. Ya yi aiki a muhimman muƙamai, yana koyon dabarun shugabanci, sauraron jama'a da kare muradansu. A nan ne aka fara ganin halayyarsa na jajircewa da tsayin daka kan gaskiya, wanda hakan ya sa aka tabbatar da cewa ya gaji madubinsa kuma jagora ga kowa, wato Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Zamowarsa gwamnan jihar Kano ya zo da nauyi mai girma, nauyin tarihi da fatan al'umma. Ya hau kan mulki da ƙudurin gyara, farfaɗo da manyan tsare-tsare da mai da hankali kan ilimi, lafiya, ababen more rayuwa da walwalar jama'a. Ayyukansa sun fara bayyana a aikace, ba da magana kaɗai ba. A ɓangaren ilimi, an ɗora muhimmanci kan makomar yara da matasa. A lafiya, an mai da hankali kan inganta asibitoci da kula da rayukan jama'a. A ɓangaren tattalin arziki da gine-gine, an farfaɗo da ayyuka da ke ƙara wa Kano armashi da daraja. Abba Kabir Yusuf mutum ne mai sauƙin kai, kusanci da jama'a da kuma sauraron kowa. Mutuncinsa da kima sun sa ake girmama shi a gida da waje. Ya fahimci cewa shugabanci amana ne ba gata ba. A ƙarshe, tarihin Abba Kabir Yusuf darasi ne ga shugabanni cewa aiki tuƙuru, gaskiya da kishin jama'a su ne ginshiƙan shugabanci na ƙwarai. Wannan shi ne tafarkin hidima. Wannan shi ne labarin gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf. Sunana Abba Hassan, ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update da Abba Hassan TV.